إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى, وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, kuma ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, 13 ga watan Safar, daren 14 ga watan Safar, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 10 ga watan tara miladiya 2022 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a na marigayi sarkin Ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a, Allah ya ji kanshi da rahama, da muke sauraren karatun Alkur'ani mai girma tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin ma'anoni da hukunce-hukunce da fa'idoji da ayoyin suka kunsa kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a cikin Suratul Baqara, sura mai albarka. Za mu tashi aya ta nawa? Na'am? Ina. 200 daidai? Anya. A mun kai, ni ina cewa ma mun wuce ne. Eh? Daidai? Me aya ta 250 ta ce? Eh? To haka yake. To bismillah Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فهزموهم بإذن الله، وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Mun kai da gudu ma kuwa. Mun yi walamma barazu li Jaluta wa junudihi. Eh? Walamma barazu? To.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da ba da bayanin yadda wannan kissa ta kasance. Bayan mun ji wasu daga cikin Banu Isra'ila bayan wucewar Annabi Musa sun je sun sami annabinsu, sun ce da shi ya naɗa musu kwamanda wanda za su yi yaƙi a bayansa. Abin da ya faru ya faru, Allah ya zaɓi Talut ya zama, Allah ya zaɓi Jalut, ya zaɓi Talut ya zama shine wannan annabi. Ya zama shine wannan kwamanda da zai jagorance su zuwa wannan yaƙi. Suka yi ƙorafi, Allah ya tabbatar da wannan annabi ya gamsar da su, har dai inda aka kai inda shi kwamanda Talut ya sa musu sharaɗi, duk wanda za su ƙetare kogi, Allah zai jarabce su, duk wanda ya sha ya cika cikinsa da ruwan wannan kogi to baya tare da shi, kar ya biyo shi. Wanda ko bai sha ba wannan shine nashi. Wanda ma ya kamfata da hannu ɗaya ya sha ya jika makogwaro ya jika makoshi, wannan babu laifi a kansa. Mun ji cewa mafiya yawansu sun sha daga wannan ruwa suka faɗi jarabawa, suka koma. Talutu ya jagoranci adadin sojoji mutum 4,000, bayan da su mutum 80,000 suka fito, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa. To a ƙarshe dai da suka je an samu kwan gaba kwan baya, suna ganin ba za su iya yaƙar Jaluta da shi da mutanensa ba. Allah ya tabbatar da su, aka samu masu ƙarfin imani da sabati da jajircewa suka ƙarfafa musu gwiwa cewa yanzu dai an shirya za a gwabza wannan yaƙi. Sai Allah ya ci gaba da ba da labari ya ce walamma barazu li Jaluta wa junudihi, yayin da suka bayyana akai fito na fito, akai gaba da gaba tsakanin rundunar Taluta da rundunar Jaluta, Jaluta da shi da rundunarsa, qalu, sai rundunar Taluta ta muminai suka ce rabbana afrigh alaina sabra, ya Ubangijinmu ka kwarara mana haƙuri, ka zuba mana haƙuri mai tarin yawa, wa sabbit aqdamana, sannan ka tabbatar da ƙafafunmu kar mu zame, kar mu jijjiga, kar mu girgiza, kar mu kaɗu, mu tabbata yadda ya kamata. Wansurna alal qaumil kafirina, sannan ka taimake mu akan waɗannan mutane waɗanda suke kafirai. A ƙarƙashin tafsirin wannan ayar za mu ɗauki darussa kamar haka yadda Malam Usaimin ya fitar, Allah ya saka masa da alkhairi. Fa'ida ta farko, na daga cikin cikar bautar da bawa zai yi wa Allah Maɗaukakin sarki, ya ƙirga kanshi cikin cikakkun bayi na Allah Maɗaukakin sarki, akwai komawa da tarewa da fakewa a wurin Allah Maɗaukakin sarki a duk lokacin da wasu al'amura na tsanani suka same shi. An gane? Na daga cikin tamamul ubudiyyati an yalja al'abdu ila rabbihi inda shada'idi. Na daga cikin cikar bautar bawa ga Ubangijinsa, idan tsanani yayi tsanani, to ya koma ya tare ga Allah. Ya cika bawa kenan. Shi haka Allah yake so. Ɗan adam shi baya son haka. Ka je mishi yau da matsalarka, gobe da matsalarka, jibi da matsalarka, zai gaji.
Shi kuma Allah maɗaukakin sarki sai ma ya jarabce ka don ka kai mai kuka da matsalarka. Idan kuma baka kai kuka da matsalarka, ka tare, ka nemi mafaka a wurinsa ba, Allah sai ya fushi da kai. Yace wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ubangijinku ya faɗa, yace ku roƙe ni, ku kira ni zan amsa, ku roƙe ni zan baku. Lalle waɗanda suke yin girman kai barin bautata, barin addu'a da roƙona, za su shiga wutan jahannama suna makaskanta. Allah ya tsare mu. Na daga cikin yarda cewa kai bawa ne na Allah, duk abin da ya same ka na damuwa ka mayar da shi ga Allah. Kuma mayar da shi ga Allah baya hana ka ɗauki irin matakan da suka dace don fita daga wannan matsala, irin matakan da shari'a ta yadda da su. An gane jama'a? Haka nan Allah ya faɗa a nan, ya ce walamma barazu li Jaluta wa junudihi. Sun san dai akwai ƙalubale, sun san akwai damuwa, an fuskanci tsanani, ana fuskantar matsala, amma da suka yi gaba da gaba da su, sai suka koma suka fake ga Allah, suka tara ƙarfinsu gaba ɗaya a wurin Allah, suka ce rabbana afrigh alaina sabra, ya Ubangijinmu ka kwarara mana haƙuri. Domin haƙuri da juriya da jajircewa ba ka iya samun waɗannan sai Allah ya sa maka su, sai Allah ya tabbatar da kai ya zuba maka su. Shi yasa mai hikima yake cewa wa idha shada'idu aqbalat bi junudiha wad-dahru min ba'di al-masarrati awja'ak la tarju shay'an min akhin aw sahibin ara'aita dhillaka fi adh-dhalami mashama'ak irfa' yadayka ila as-sama'i fa fawqaha rabbun idha nadaytahu ma dayya'ak. Yace wa idha shada'idu aqbalat bi junudiha, idan tsanani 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 suka fuskanto ka da dukkan rundunar su gaba ɗaya, wadahru min ba'dil masarrati awja'ak, duniya ta matsa maka lamba bayan ada ta faranta maka rai, yanzu ta kuntata maka. Sai ce la tarju shay'an min akhin aw sahibin, karka tara ƙarfinka gaba ɗaya na neman yadda zaka fita daga wannan matsalar a wurin wani ɗan uwa ko wani aboki. Ara'aita dhillaka fi dhalami mashama'ak, kai ka taɓa ganin inuwarka na binka a cikin duhu? Wa ya taɓa ganin inuwarsa a cikin duhu? Ina kake ganin inuwarka? Sai ka shiga haske inuwa zai biyo ka. Ila an gane. Yace irfa yadayka ila samai fa fawqaha rabbun idza nadaytahu ma dayya'ak. Ka daga hannayenka biyu zuwa ga sama, a saman sama akwai Ubangiji Allah madaukakin sarki. Idza nadaitahu, idan ka kira shi, ka roke shi, ka nemi yaye damuwa, ma dayya'ak, Allah madaukakin sarki ba zai tozartar da kai ba. Mun gane wannan darasin jama'a, Allah ya datar da mu. Fa'ida ta biyu, annal tija'al insani ila Allah inda shada'idi sababun linajatihi. Ashe fakewa da tarewa da tara ƙarfi duka ga Allah, wurin Allah, kamar da dubararka da tsiminka da wayanka da ƙarfinka duka Allah shine ƙarfinka, shine tsiminka, shine wayanka, shine dabararka a lokacin da kake cikin halin tsanani. To idan kai haka, wannan sababul linajatihi, wannan sanadi ne, dalili ne na kuɓutar bawa daga cikin tsanani da ya shiga. Ai akwai irin waɗannan misalan da yawa a cikin Alkur'ani mai girma, an gane? Wa ijabati da'awatihi, kuma sanadi ne da yake sa Allah madaukakin sarki ya amsa da'awar addu'arka. Liqaulihi ta'ala ba'da zalika, domin da suka yi wannan addu'ar, Allah madaukakin sarki ya ce fa hazamuhum bi idnillahi, wanda za mu ji ayar a nan gaba. Wa amma i'timadul insani ala nafsi, mutum ya dogara akan kansa, wa i'tidadihi bima biha fa sababun li khidlanihi. Mutum ya riƙa jin cewa ina da kaza, na tanaji kaza, na tanaji kaza, na tanaji kaza, saboda haka ba ni da matsala, duk matsalar da za ta zo ta zo. Baka sani ba dai.
Kar ka ga ka gina gidan dutse da dutse, ba wai bulo da bulo ba, an gane? Ka ji ana kokawa, ana ruwa yana barna, ka ce ai mu mun shirya ruwa daga nan zuwa baɗi ai ta yi, kar a fasa. A a a, bari wannan sababun li khudlanihi, wallahi yana zama sanadi na Allah ya kunyata mutum, ya tabar da shi. Allah ya tsare mu. Mun gane? Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya gaya mana: wala qad nasarakumullahu fi mawatin kasiratin wa yawma hunainin id a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykumul ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirina. Allah ya ce tabbas hakika wallahi mun taimake ku a wuraren gwabza yaƙi da dama, haka ma ranan yaƙin Hunain. Id a'jabatkum kasratukum, yayin da yawan taron sojojinku ya ruɗe ku, ya burge ku, har wasu daga cikin ku sababbin musulunci suka ce inna la nuhzamu min qilla. In dai ƙarancin sojoji da shiri da tanaji na makamai yake sa a ci mu da yaƙi, to yau yawan adadinmu ya kai matakin da dole mu ci waɗancan kafiran da yaƙi. An gane? Shine wa yawma hunainin id ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'a. Wannan yawan naku bai wadata muku komai ba. Wa daqat alaykumul ardu bima rahubat, duk yalwa da faɗin nan, faɗin duniya sai da ta muku kunci. Thumma wallaytum mudbirina, kuka juya da yawan naku amma kuka juya kuka tsere. Sai daga baya Allah madaukakin sarki ya saukar da natsuwa akan ku, kuka dawo kuka tinkari waɗannan abokan gaba da kuka maida al'amari zuwa ga Allah. Idan kana shirin jarabawa, kai sati ɗaya ba kai bacci ba, ka haddace duk abin da aka ce za a yi tambaya a kai, kar ka ɗauka cewa wannan hadda da karatu da ka yi ya isa ya sa ka in ka shiga ɗakin jarabawa ka rubuta duk abin da ake nema, sannan ka samu irin abin da kake so na sakamako. Kar ka yi wannan, ka yi bakin abin da za ka iya, ƙarshe kuma ka dogara ga Allah, ka tara ƙarfin a wurin Allah, ka ce ya Allah, na yi wanda zan iya, duka aikin naka ne, ka taimake ni. To duk wani abu da kake jin ka tinkare shi, ka shirya mishi, kar ka dogara a shirinka, kar ka jingina a tanajinka, kai iya shiri da tanaji, amma sauran ka miƙa wa Allah. Mun gane wannan, jama'a? Wa hadha mashhadun azimun fil waqi'. Malam ya ce wannan wani abu ne da yake faruwa a rayuwa wanda kowa ya san shi. Fa inna kaseeran minan nasi idza ataahu Allahu subhanahu wa ta'ala ni'matan fi badani. Da yawa yawan mutane akwai waɗanda idan Allah ya ba su wata ni'ima ta lafiya a jikinsu da ƙarfi, au malihi, ko a dukiyarsa, au ahlihi, ko a iyalansa, yara anna zalika min haulihi, sai riƙa ganin duk ya samu wannan ne a iya tattali, a iya tsimi, a iya dabara, a iya ilimi, a ƙwazo da himma da jajircewa. Sai waɗannan ɗin duka suna zama sanadi, amma kar ka ɗauka wannan ɗin kawai ya baka. Ka yarda cewa Allah ne ya baka a sanadin wannan ƙoƙari da ka yi, amma ƙoƙarin bai isa ya baka ba. Mun gane, jama'a? Domin idan ka duba za ka ga a tanaji da tsimi da dabara da wayo da ilimi da ƙoƙari da jajircewa akwai wanda sun fika, amma kuma Allah bai ba su yadda ya baka ba. Ƙila mun gane, jama'a. Malam ya ce akwai waɗanda sai su riƙa ganin kawai wannan ya faru ne a sakamakon iya wayo da dabararsu, wa quwwatihi, da ƙarfinsu, wa kasbihi, da kuma aikinsu tuƙuru. Wa hadha khata'un azim, wannan kuskure ne mai girma. Bal huwa min indillahi, duk abin da ka samu ɗin nan Allah ne ya baka. Huwa alladhi manna bihi alayka, Allah ya maka wannan ni'ima, ya maka wannan baiwa. Fanzur ila al-asli la ila al-far'i. Idan ka tashi kallo, ka kalli asalin tushen, ba wai ka daga ido kawai kana kallon reshe ba. An gane? Tushen abin daga Allah ne, shi ya baka. Reshe shine aikin da kai, in ma kayi aikin, ka jajirce, kayi karatun, kayi ilimin, waye datar da kai ka fahimta ka gane?
Mun gane jama'a? Allah ya datar da mu. Yace wanzur ila al-far'i wan nazaru ila al-far'i wa ihmalu al-asli safahun fil aqli. Mutum ya riƙa kallon reshe kawai yayi watsi da tushe, wannan rauni ne a hankali. Wa dalalun fid dini, kuma bata ce a addini. ولهذا يجب عليك إذا أنعم الله عليك بنعمة أن تثني على الله بها بلسانك. Saboda haka ne ya zama wajibi akan dukkan bawa, idan Allah maɗaukakin sarki ya masa wata ni'ima cikin ni'imominsa, to ya yabi Allah maɗaukakin sarki da wannan ni'ima da ya masa. An gane? Ya mayar da ni'ima zuwa ga almun'imi, wanda ya ba da ni'imar shine wa? Shine Allah. Wa ta'tarifu lahu biha fi qalbika, kuma ka yarda, ka natsu, ka gamsu, ka sakankance a ranka, a zuciyarka cewa Allah madaukakin sarki shi ya baka. Wa taqumu bi ta'atihi bi jawarihik, sannan kai amfani da wannan ni'imar wurin tsayuwa dan yi wa Allah madaukakin sarki da'a. Kun ga ai akwai misalai na wannan da wannan a cikin Alkur'ani mai girma. Misali na mutanen kirki waɗanda duk abin da suka samu na wata ni'ima suke mayar da ita zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Mukalla Annabi Musa alaihi salam a lokacin da ya tafi Madiyana, ga bayanin can a Suratul Qasas ko, da ya je Madiyana ya iske rijiyoyi, ga taron mutane, wasu na ɗiban ruwa, wasu na shayar da dabbobinsu, ga kuma wasu ‘yan mata guda biyu sun koma gefe suna tattare dabbobinsu kar su shiga su gauraya da dabbobin mutane. Ya ce musu, ya haka, gashi ana ta ɗiban ruwa, ku kun dawo nan kun fake. Suka ce, ina, la nasqi hatta yusdira ri'a'u wa abuna shaykhun kabir. Mu ba mu shayar da dabbobinmu har sai dukkan makiwata, makiyaya sun gama shayar da dabbobinsu sun kora su. Mu mata ne, ba zai yiwu mu shiga muna cuɗeɗeniya da turereniya da maza ba, ba za mu yi wannan ba. Sannan dalilin da ya sa kaga mu mata mun zo kiwo, abuna shaikhun kabir, mahaifinmu wani tsoho ne ya tsufa tukub, ba zai iya ba, dole dai mu ɗin za mu yi. Fasaqalahuma, sai kawai Annabi Musa ya buɗe wata rijiyar ta daban ya shayar musu da dabbobinsu. Da ya faru haka sai ya yaya, thumma tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. An gane? Sai ya koma inuwa, ya ga irin baiwar da Allah ya masa na ƙarfi, ya ce inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya Allah, ni mabukaci ne ƙwarai da gaske zuwa ga abin da ka saukar da shi a gare ni na ni'imarka ta alkhairi, na ƙarfi da ka bani ne wannan aiki. Wani ko ƙarfe ake ɗagawa, wancan ya gwada ya kasa, wancan ya gwada ya kasa, shi idan ya zo ya ɗaga sai ya ce mene? Sai ya ihu, sai ya kama kirari kawai yana kyarma kamar ana kaɗa mishi gangi. Ba daidai ba ne. An gane? Allah ne ya baka. Mu dubi Annabi Sulaiman a Suratun Namli. An gane? Lokacin da duk abin da ya faru ya faru, ya nemi alhuda-huda bai gan shi ba, ya ce la'u'azzibannahu azaban shadidan aw la'azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Da huda-huda ya je ya gama shawagi, ya sobe na duniya, ya kamo hanya ya dawo, sai ya ce lallai na zaga garuruwa, ni na ga abin da Allah shi taimaki annabin Allah, sarki, babban sarki, na ga abin da sarki bai san da shi ba. Na iske wata mata ita ke shugabancin wani gari, suna jin magananta, tana jagorancinsu, sannan kuma tana da wani gadon sarauta mai girma, suna bauta wa wani Allah, sun kafircewa Allah. Ya gama mai bayani tsaf. Annabi Sulaiman ya ce za mu gwada, za mu aika Mu gani. An gane? Eh, qala sananzuru asadaqta am kunta min al-kadhibin. Za mu duba mu gani gaskiya ka faɗa ko ƙarya ne. Annabi Sulaiman ya aika aka tabbatar da magana, ya kuma rubuta takarda ya aika wa wannan mata cewa lallai ta zo ta musulunta. Da ta duba ta gani, sai ta ɗauka cewa irin masu neman abin duniya ne. Bayan ta nemi shawaran cabinet ɗinta, ‘yan fada suka ce, a ina, nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid, wal amru ilayki fanzuri ma za ta'murin. Kai, muna da ƙarfi ko muna da jajircewa sosai a wurin yaƙi, ga mu da sanin dabaru da yawan makamai da tarin sojoji. Wal amru ilayki fanzuri ma za ta'murina. Eh, ai al'amarin yana wurinki kawai, duba kawai me kike so a yi, shi za a yi. Wato sun zaɓi ai me a gwabza yaƙi. Ita kuma ka san wanda Allah ya bashi shugabanci, Allah yakan bashi wani abu na hangen nesan da ba kowa ke hangen shi ba. Sai ta ce, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adhillatan wa kadhalika yaf'alu. Ta ce, kai bari, irin waɗannan sarakunan idan suka shiga alƙarya irin tamu ɗin nan, tarwatsa ta suke, su ɓata ta, su lalata ta gaba ɗaya. Manyan mutane a ciki su suke mayar da su bayi makaskanta, haka suke aikatawa. Zan aika musu da saƙo na kyauta, in sun karɓi kyauta dama abin duniya suke nema, idan ko ba su karɓa ba to da gaske suke yi, sai mu ga abin yi. To a ƙarshe dai aka aika wa Annabi Suleiman da kyaututtuka da saƙo na dukiya. Da aka zo, qala atumiddunani bimal fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bi hadiyatikum tafrahun. Ce yanzu ni ne za a ba dukiya? Suleiman, annabin Allah, manzon Allah, sarki mai mulkin mutane da aljannu, har da dabbobi da tsuntsaye, kai har da ƙwari da tururuwa, ni za a ba dukiya? An raina ni. To abin da Allah ya bani ya wuce abin da Allah ya baku. Ku dai kuna ɗan jin ɗumi da ɗan abin da kuke da shi, har kuna yin farin ciki da alfahari da wannan abin da kuka tara kuka aiko mani da shi. Irji ilaihim, koma musu da shi, ka gaya musu, fala na'tiyannahum bi junudin la qibala lahum biha. Wallahi za mu zo musu da rundunar yaƙi da ba su da yadda za su tunkare ta. Wala nukhrijannahum minha azillatan wa hum saghirun. Za mu fitar da su daga garinsu suna makaskanta, wulakantattu. Sai ya juya, shi kuma a matsayin shi na annabi kuma sarki, ya san cewa an kawo wannan kyautar ne na gwaji ko? To tunda suka aiko da kyauta, ya nuna cewa in ba a karɓi kyauta ba, me zai biyo baya? Za su yi imani. Ya yanke shawarar imanin za su yi, sai ya waiga cikin tawagarsa ya ce, ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimi. Wane ne zai ɗauko mun wannan gadon sarautar nata ya kawo mun nan tun kafin su zo nan suna musulmi? Wani ifritu cikin aljannu ya ce, ni ne. Qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alayhi laqawiyyun amin. Yace zan ɗauko maka shi in kawo maka kafin ka tashi daga inda kake tsaye, kuma ina da ƙarfin ɗaukowa, kuma ni amintacce ne, na yadda zan iya, zan kawo shi kafin ka tashi daga inda kake tsaye. Annabi Suleiman ya ga ka ina, ai an yi jinkiri. Qala alladhi indahu ilmun min alkitabi, wani da Allah ya bashi ilimi na littafi ya ce, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu, kafin ka kifta idan ka zan kawo maka shi. Aka ce je ka kawo shi kafin a kifta ido. Kafin Annabi Sulaiman ya kifta ido, ya kifta ido ne kawai ya ga wannan gadon sarauta nata a gaban shi. Idan wani sarki ne cikin sarakuna a nan, me zai yi? Eh, alfahari da isa da kasaita, fadawa su ta kirari sai muryarsu ta dishi.
An gane? To amma mai Annabi Suleiman, falamma ra'ahu mustaqirran indahu, ya ga gashi a gaban shi, qala hadha min fadli rabbi. Sai ya maida hakki ga mai hakkin, ya mayar da ni'ima ga mai ni'imar, ya ce wannan yana cikin falalar Ubangiji na. Liyabluwani, yayi mini wannan falala dan ya gwada ni, a ashkuru am akfur, zan gode masa koko zan butulce. Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi, wanda duk ya gode wa Allah to yayi ma kansa ne. Wa man kafara fa inna rabbi ghaniyun karim, wanda ya butulce wa Allah to Ubangiji na ganiyun mawadaci ne, karimun kuma mai girma da daraja da karamci. Haka ya kamata mu mu'amalanci duk ni'imar da Allah ya yi mana. An gane? Mu gode wa Allah akanta. In ka ɗau wancan ɓarin, mu koma Suratul Qasasi, Allah ya ba mu labarin Ƙaruna. Allah ya mishi tarin dukiya, makullai kawai na sto-sto na dukiya, sai an samu cikakkun ƙarti majiya ƙarfi kusan 10 da ƙyar suke cicciɓan ‘'ya'yan makullai, tsibin tarin makullai kawai. An gane? Haka Allah ya ce, inna Qaruna kana min qaumi Musa, da yana cikin mutanen Annabi Musa, fa baga alaihim, sai ya zalunce su. Wa atainahu minal kunuzi, mun bashi taska taska ta dukiya, ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa. Makullan kawai taska taska ta dukiyarsa, ƙarti majiya ƙarfi sai sun jajirce su ɗauka suna yi suna nishi na wahala. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Ce ka daina wani murna da farin ciki da jin ka isa da alfahari akan wannan dukiya taka. Haka mutanensa suka gaya masa, Allah baya son masu yin haka. Me ya ce da su? Sai ce inna ma utituhu ala ilmin indi, ilimi na ya bani. An bani wannan dukiya ne saboda ilimin da nake da shi, gogewa da ƙwarewa da jajircewa da ƙwazo. A ƙarshe me ya faru? In kai ku ƙarshe Allah ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-arda fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana minal muntasirin. Da shi da gidansa da yake alfahari da shi da duk dukiyar tasa gaba ɗaya, Allah ya umurci ƙasa ya ce ta haɗiye su, ta kuma haɗiye su ɗin. Bai da wasu mutane da za su tsaya don su taimaka mishi, baya cikin waɗanda za a sa su cikin waɗanda za a taimaka musu. Yanzu mu kalli Fir'auna, Allah ya ba shi ƙarfi da mulki, ya hore mishi talakawa, amma sai ya nuna shi wata tsiya ce, har ma ya ce shi ne Ubangiji, ya ce shi ne Allah mafi ɗaukaka. A ƙarshe me ya faru da shi? Allah ya nuna mishi isansa, don yana alfahari yana nuna wa mutanensa. An gane? Ya ce haba, haba ya ku mutane na, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubin. Yace ya ku mutanen Misra, ashe ba ni ne ke da mulkin Misra ba? Wa hadhihi al-anharu, waɗannan kogi, tajri min tahti, ga sunan suna gudana a ƙarƙashin gidana, afala tubsiruna, ba kwa gani ne? Am ana khair, ni nafi alheri, min hadha alladhi huwa mahin, ni nafi alheri sama da wannan wanda yake wulakantaccen, wala ya kadu bin, ko magana ma bai iya ba, yana magana yana guriya guriya, ba ma a jin abin da yake cewa. Shi za ku bi ku ƙyale ni? Yayi alfahari da isa da kasaita, shi ke da mulkin Misra, kuma kogi na gudana a ƙarƙashin gidansa. Allah ya tashi nuna masa iyakansa, sai Allah maɗaukakin sarki ya ƙwace mulkin, ya mai da kogin ya gudana a saman shi. Mun gane jama'a?
Wannan babban darasi ne. Idan ka sami dama, to ka gode wa Allah. Idan kuma ka fuskanci tsanani, to ka koma ga Allah. Mun gane jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta uku: ittirarul insani ila rabbih fi tasbiti qadamihi ala ta'ati Allah. A wannan ayar mun ji cewa ashe mutum yana da tsananin matsuwa, lalura ce a gare shi, yana buƙatar Allah Maɗaukakin sarki, wajen Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da dugadiginsa, ƙafafuwansa akan aikin da'a. In kaga kayi yau, ka roki Allah, ya Allah, yadda ka yarda na yau, ka taimake ni kullun in riƙa yin haka. Kullun kai ta roƙon Allah, domin ba ka da tabbas, kana da makiya. Haka ne? Eh, waɗanda suke hana ka aikin alkhairi, kuma kowannensu ba za ka iya faɗa da shi ba. Ga shedan, sarkin makiyanmu kenan ko? Ga duniya, ita ma duk abin da take mana yaudara ce, ba ta san mu. Ga kuma kanmu mu, sannan ga san zuciya. In baka nemi taimakon Allah Maɗaukakin sarki ba, ta ina zaka kucce daga waɗannan? Yasa mai hikima yake cewa: "Iblisu wa dunya wa nafsi wal hawa, kaifal khalas wa kulluhum a'da'i." Yace ga shedan, an gane, ga duniya, ga raina, zuciyata, karan kaina, ga kuma san rai. Ta yaya zan iya tsira in kuɓuta bayan duka waɗannan makiyana ne? Wa zai iya ƙwace ka a hannunsu? Ai sai dai Allah. So idan kaga ka samu dama ka yi wani aikin da'a, ka gode ma Allah akai, sannan ka roƙe shi ya tabbatar da kai. Mun gane haka dan waɗannan bayi sun ce wa sabbit aqdamana, waɗannan sojoji na Talutu. An gane? Fa'ida ta huɗu: zikru ma yakunu sababan lil ijaba, sababan lil ibaha. Allah Maɗaukakin sarki a wannan ayar ya nuna mana lallai yana da matuƙar muhimmanci idan kana addu'a ka riƙa kawo dalilin da yasa kake yin abin da kake yi. An gane? Allah ya sani, amma ka gaya mishi har ya gamsu don hakan kake yi, sai ya taimake ka. Ina za mu fahimci wannan? Sun ce wansurna alal qaumil kafirina, ka taimake mu akan waɗannan mutanen kafirai. Mu muna yakan su ne saboda mun yi imani da kai, su kuma suna yakan mu ne saboda sun kafirce maka. Ya Allah, ka taimake su mu, su ba muminai ba ne, ka taimake mu, ka dora mu akan su. Malam ya ce lam yaqulu ala a'da'ina, da suka zo suka roki Allah ba su ce wansurna ala a'da'ina ba, ba su ce ka taimake mu akan makiyan mu ba. Ko ka annahum yaquluna unsurna alaihim min ajli kufrihim, ya Allah, ka taimake mu akan su saboda kafircin su. Wa hadha fi ghayati ma yakunu min al-bu'di anil asabiyya, wannan yana isa makura na nesanta kai daga kabilanci ko wariyar launin fata. Wasu duk abin da suke suna yi ne kawai saboda kabilanci, suna yi ne kawai saboda wariyar launin fata, suna yi ne saboda wariyar launin harshe, suna yi ne saboda wariyar yanki, anguwa, wasu ma saboda wariya na gida. In za ka yi, kai saboda Allah. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. Yani ma talabna an tansurana alaihim illa li'annahum kafiruna, kamar suna cewa ya Allah Ubangijinmu, mu ba mu roƙe ka ka taimake mu akan su ba sai dan kasancewar su ɗin nan kafirai ne, ba su yi imani da kai ba. Mun gane wannan jama'a? To yanzu dai an yi gaba da gaba, an fuskanci juna, kuma kowa ya shirya sojojinsa. Waɗancan sun yi ihu, sun yi hargowa da hayaniya, su kuma bayin Allah muminai, sojojin Talut Mun ji sun yi addu'a, sun roƙi Allah Maɗaukakin sarki, ya Allah ka ba mu haƙuri, ya Allah ka tabbatar da dugaduginmu, ya Allah ka taimake mu akan waɗannan kafirai waɗanda ba sa bauta maka. To me ya faru? Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa hazamuhum bi iznillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa hazamuhum bi iznillahi, sai suka ci su da yaƙi, suka rusa su, suka samu rinjaye da galaba a kansu a wannan yaƙi bi iznillahi, da izinin Allah Maɗaukakin sarki, ƙaddarawar Allah. Wa qatala Dawudu Jaluta, kuma annabi Dawud yana cikin sojojin komanda sarki Taluta. An gane? Jarumtar annabi Dawud ta bayyana nan a fili, dan shi yayi mubaraza tsakanin shi da Jaluta kuma ya kashe shi. Wa atahu Allahul mulka wal hikmata, sai Allah madaukakin sarki ya baiwa Annabi Dawuda mulki, sarauta, wal hikmata, ya kuma bashi hikima, annabta, wa allamahu mimma yasha'u, ya sanar da shi daga irin abin da ya so ya sanar da shi, ya ga daman sanar da shi. Walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd, ba dan yadda Allah madaukakin sarki yake tunkuɗe zaluncin azzalumai da adalcin masu adalci ba. Azzaluman mutane ne, adilan ma mutane ne. Duk wata barna da za a yi ta, to Allah ba zai turo mala'iku daga sama su zo su hana wannan barnar ba, sai dai zai tashi wasu zarata daga cikin bayinsa da ya musu dacewa da taufiki, su za su yaƙi wannan ɓarnar. Shine ba don yadda Allah Maɗaukakin sarki yake tunkuɗe munana da kyawawa tsakanin mutane ba. Da mutane Allah yake amfani wurin rusa ƙarya, da su yake amfani wurin rusa zalunci, da su yake amfani wurin rusa ta'addanci, a samu wasu jajirtattu su tsaya su yi aiki tukuru. In ba don haka Allah da Allah Maɗaukakin sarki yake yi ba, la fasadatil ardu, da duniyar nan gaba ɗaya ta lalace, ta watse, ta ɓare. Walakin Allah zu fadlin alal alamina, sai dai Allah Maɗaukakin sarki ma'abocin baiwa ce, baiwa wacce take mai girma, alal alamina, akan dukkan bayinsa gabaki ɗaya. An gane? To a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, Malam Usaimin ya fitar da fa'idoji. Fa'ida ta farko, duk wanda ya gasgata komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma ya kyautata zatonsa ga Allah Maɗaukakin sarki, to Allah mabuwayi da ɗaukaka zai karɓi addu'arsa, zai kuma biya masa buƙatarsa. Anna man sadaqa luju'a ila Allah wa ahsana dhanna bihi ajaba Allahu du'aahu. Mun gane? Ya zama wajibi duk lokacin da za mu koma ga Allah mu koma gare shi da gaske. An gane? Sannan mu kyautata zaton Allah zai taimake mu, zai mana, to zai yi wallahi. Gashi dai mun gani a wannan aya. Domin da suka koma ga Allah, sai Allah ya ba su cin taimako da cin nasara, fa hazamuhum bi iznillah. Allah ya datar da mu. Fa'ida ta biyu, ya zama wajibi akan mutum Idan al'amura suka kulle mishi, suka yi mishi tsanani, ya koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, babu ta inda zai samu waraka da sauƙi na wannan al'amari sai ga wurin Allah. Fa'ida ta uku, ashe abubuwan da ke faruwa a danganta su, a iya danganta su zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, ko da mutum shi ya aikata. An gane? Domin Allah ya ce, fahazamuhum bi iznillahi. Yanzu wane ne ya yi izinin? Wane ne ya yi aikin? Ga wanda ya yi, amma sai aka ce Allah ne ya sa shi. Mun gane? Allah ne ya ba shi dama. Fallahu huwa allazi adhina bintisari haula'i. Allah shine wanda yayi izini waɗannan sojoji na muminai su nasara. Wa khudlani haula'i, shine wanda yayi izini waɗancan sojoji na kafirai su rushe, su taɓe, a ci su da yaƙi. Mun gane wannan, jama'a? Fa'ida ta huɗu, shaja'atu Dawud alaihi salatu wassalam. Mun ga jarumtar Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, haisu qatala Jaluta hina baraza lahu, yayin da ta yadda shi ya kashe Jaluta a lokacin da aka yi gaba da gaba, one on one haka aka gwabza, irin yaƙin nan na mubaraza. Wa shaja'atu inda al-mubarazati laha ahammiyatun azima. Mutum ya zama yana da jarumta idan za a yi gaba da gaba, wannan yana da matuƙar muhimmanci a wurin yaƙi. Li'annahu idza qutila al-mubarizu amama jundihi fala shakka annahu sayaj'alu fi qulubihim al-wahna war-ru'ba. Idan ana ganin wani jarumi ne, kuma shine komanda, shine shugaba jagora, ya fito aka fafata da shi, da shi da wani ɗaya da ɗaya aka kashe shi, wannan zai sanya rauni a zuciyar sauran runduna na yaƙi komai yawansu, kuma zai jefa tsoro da firgici da fargaba a cikin zukatansu. Wa yajuzu fi hadhihi alhali an yakhda al-insanu man barazahu. A irin wannan hali ya halasta mutum ya yaudari wanda yake mubaraza shi da shi. Li'anna al-maqama maqamu harb, dan nan fagen yaƙi ne. An gane? Fagen yaƙi ne. In shi ya samu dama, kai zai yaudare ka dan ya kai ka ƙasa. Don kai ka samu damar ka yaudare shi, yaudare shi ka kai shi ƙasa. Fage ne na yaƙi. Wa kullu minhuma yuridu an yaqtula sahibahu, kowanne daga cikin su burinsa shine ya kashe abokin faɗarsa. Fala haraja an yakhda'ahu, babu wani laifi idan ya yaudare shi. Wa yuzkara anna Amr ibn Wudd lamma kharaja li mubarazati Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu sahabihi Ali. Malaman tarihi suna kawowa lokacin da Amr ibn Abd Wudd ya fito domin ya mubaraza da Ali ibn Abi Talib a fagen daga. Shi Ali ibn Abi Talib yana sahun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da muminai, shi kuma Amr ibn Abd Wudd yana sahun mushrikai kafirai. An gane? To a lokacin da suka fito, Amr ibn Abd Wudd ya fito ce in akwai dan da uwar shi ta haife shi da jini ya fito. An gane? Wane ya miƙe ya fuzata, Annabi ya ce zauna. Wane ya miƙe, Annabi ya ce zauna. Wane ya miƙe, Annabi ya ce zauna. Ali ibn Abi Talib ya miƙe, sai Annabi ya ƙyale shi. An gane? Da ya same shi ya mishi kururuwa a kansa. Wa qala ma kharajtu li ubariza rajulaini. Ce ni ba na fito in yi mubaraza da mutum biyu ba ne, mutum ɗaya nake son in yi mubaraza da shi. Fa dhanna Amr ibn Abd Wud anna ahadan tabi'ahu, sai Amr ibn Abd Wud yayi tsammanin a shi bayan ya fito wani ya biyo bayansa kenan. Faltafata, sai ya juya. Yana juyawa fa darabahu Aliyun, sai Ali ibn Abi Talib ya daki wuyansa kawai da takobi ya tsinke mishi kai. Hadhihi khud'a wal harbu khud'a ko? Eh, wannan ai wani salo ne na dabara da yaudara naka kai maki ƙasa.
Walakinnaha ja'iza, wannan khud'a din halastacciya ce, li'anna al-maqama maqamu harb, da mun fagen na yaki ne. Huwa yuridu an yaqtulahu bi kulli wasila, shi ma wancan yana neman duk hanyar da zai bi ya kashe ka, haka yake nema, kai ma duk hanyar da zaka bi ka kashe shi, wannan ya halasta. Mun gane wannan, jama'a? Fa'ida ta biyar, anna Dawuda alaihi salatu wassalam utiyal mulka, an baiwa Annabi Dawuda mulki, wan nubuwata, an kuma bashi annabta, liqaulihi ta'ala, saboda Allah madaukakin sarki ya ce wa atahu Allahul mulka wal hikmata. Al mulku shine dai sarauta na kasaita, na isa, sannan kuma al hikmatu a nan wurin shine annabta. An gane? Fa'ida ta shida, annal anbiya alaihimus salatu wassalam laysa indahum min al ilmi illa ma allamahumullah. A wannan ayar za mu gane annabawa su kansu ba su da wani ilimi sai irin abin da Allah madaukakin sarki ya sanar da su, dan ya ce wa allamahu mimma yasha'u, kuma Allah ya sanar da shi daga abin da ya ga damar ya sanar da shi. Fannabiyyu nafsuhu la ya'lamul ghaiba, shi annabi a karan kansa, ko annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bai san ilimin gaibi ba. Wala ya'lamu shar'a illa ma atahu Allah subhanahu wa ta'ala, bai san yadda shari'ar take ba sai irin abin da Allah madaukakin sarki ya sanar da shi. Yanzu ka ji wani ya ce an zagi annabi. Mun gane, jama'a? To me a ciki dan an ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai san gaibi ba, kuma shi ma din ya yarda bai sani ba, kuma Allah shi ya fara cewa bai sanin ba? An gane? Kuma meye dan an ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai san wani abu na shari'a ba sai abin da Allah ya sanar da shi? An rage mai matsayi? Ai abin da ya wajaba ma a ce kenan, domin duk abin da yake yi aikin Allah yake yi, don haka ba zai komai ba sai abin da Allah ya ce yi. Mun gane, jama'a? Wannan shine ƙarshen mutuntawa da girmamawa da za ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka ce duk abin da yake yi baya yin komai a shari'a sai abin da Allah ya sa shi. Don haka ma Allah ya faɗa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mun gane, jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Wa mithlu zalika qaulullahi ta'ala, misalin irin wannan ya zo a faɗan Allah madaukakin sarki, wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata, kuma Allah ya saukar maka da alkitab, shine alqur'ani, wal hikmata, ya saukar maka da hikima, annabta, wa allamaka ma lam takun ta'lam, sannan ya sanar da kai abin da da kai baka san shi ba. Wa kana fadlullahi alayka azima, lalle falalar Allah a gare ka tana da girma, tana da yawa. Fa'ida ta bakwai, isbatul mashi'ati lillahi. Akwai sifa ta ganin dama, mashi'a. Allah ya sifantu da wannan sifa, dan Allah ya ce wa allamahu mimma yasha'u. Malam ya ce walakin i'lam anna mashi'atallahi tabi'atun li hikmatihi. Ka sani mashi'ar Allah, ganin damar Allah, ba irin ganin dama na ba ne, ba irin ganin daman ka ko na wancan ba ne. Ganin damar Allah madaukakin sarki ganin dama ne wanda yake biyo bayan hikima. Ni in nace abin da na ga dama shi zan yi, me ake tsammani? Me ake tsammani? Zan yi san rai, zan yi ba daidai ba. To Allah abin da ya ga dama shi yake yi, kuma baya yin komai sai abin da yake akwai alkhairi da maslaha da hikima a ciki. Mun gane, jama'a? Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ce faman sha'a attakhadha ila rabbih sabila, wanda ya ga dama ya riki tafarki zuwa ga ubangijinsa, ya bi hanya dodar da za ta kai shi zuwa ga Allah. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah, ku ba ku isa ku ga dama ku zaɓi ku hakan kuma ku yi ba, illa an yasha Allah, sai in Allah ya ga dama. Inna Allah kana aliman hakima, Allah madaukakin sarki ya kasance masani ne, hakiman, kuma mai hikima. Komai nasa akwai ilimi a ciki kuma akwai hikima. Allah ka datar da mu. Fa'ida ta takwas, annallaha azza wa jalla yadfa'u an-nasa ba'dahum bi ba'din litasluha al-ardu. Allah yana karya mutane sashinsu da sashi domin duniya ta zauna lafiya, domin duniya ta gyaru, domin duniya ta yi daidai. Yana tunkuɗe wasu mutanen da wasu. An gane? Ko ba mu gane ba? Idan wani ya fito ya addabi mutane, sai Allah ya kawo wanda zai maganin shi. Shikenan sai duniya ta zauna lafiya. Wa man alaiha, waɗanda ke rayuwa a bayan duniyar su ma su zauna lafiya. Domin Allah madaukakin sarki ya ce walaula dafullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard. Ba dan haka da Allah madaukakin sarki yake yi yana tunkuɗe azzalumai ya kawo adilai da za su kawar da zaluncin su da su kansu azzaluman a kawar da su ba, da duniya gaba ɗaya ta ɓaci ta lalace. An gane? Wa fasadul ardi yakunu bil ma'asi. Lalacewar duniya ba wani abu ke lalata duniya ba sama da sabon Allah, bijirewa dokar Allah, wa tarkil wajibati, da kuma kauracewa irin ayyuka na wajibci da Allah ya wajabta akan bayi. Liqaulihi ta'ala, domin Allah madaukakin sarki ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi. Barna ta bayyana ne, ta bayyana a tudu, ta bayyana a ruwa, bima kasabat aydin nasi, ai bi sababi ma kasabat aydin nasi, a sanadiyan abin da mutane suka riƙa aikatawa. Li yudhiqahum ba'd alladhi amilu. Allah ya bari barnar ta faru a sanadin wancan aiki da suke aikatawa dan ya ɗanɗana musu wani sashi, wani yanki, wani ɓangare na abin da suka aikata na aikin sabo, la'allahum yarji'una, domin mutane su koma ga Allah, su daina aikin sabo, su daina ƙauracewa aikin wajibi da Allah ya wajabta a kansu. Wa qaulihi ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa yace wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Babu wata musiba da za ta afka muku face ta sauka akan ku ne a sanadin abin da kuka aikata. Wa ya'fu an kathir, Allah madaukakin sarki ma yana yafiya akan mafi yawan abin da ake aikatawa na barna da aikin sabo. An gane jama'a? Saboda haka halin da muke ciki a yau, mu dawo dai mu lissafi, mu dawo mu gyara. Wallahi asalin abin da ya kai mu inda muka kai, nisantar Allah ne, aikata sabon Allah da nisantar abin da Allah madaukakin sarki ya wajabta shi akan mu, shi ya samu a halin da muke ciki. Kullum daɗa kutsawa cikin sabon Allah ake yi, kuma kullum daɗa shiga cikin tsananin kuncin rayuwa ake. Ko ba haka ba ne jama'a? Amma idan muka tashi, wa muke zagi, wa muke zargi? Shugabanni. Kai, wannan mulki kaza, wannan mulki kaza. Mu gyara mu gani, mu gyara mu gani yadda Allah zai mana. Ko dai su din su gyara, ya taimake su gyara, ko ya kawar da su ya kawo waɗanda za su yi abin da ake so. Amma mu ba mu gyara ba, sai mu taka tudun laifinmu mu riƙa hangen na wasu. Jama'a, mun yi wa kanmu adalci? Ba mu yi ba. Allah shi kyauta. Allah ka taimake mu mu gyara. Fa'ida ta tara, isbatu hikmatillahi, tabbatar da sifar Allah madaukakin sarki, sifa ta hikima. Haisu ja'ala an-nasa yadfa'u ba'dhum ba'dha, ta yadda Allah madaukakin sarki ya sanya mutane suke ladabtar da mutane. An gane? Liyaquma dinullahi, domin addinin Allah madaukakin sarki ya tsayu ya kafu da kafafuwansa. Fadafa al-kafirina bi jihadil mu'minin. Allah ya tunkuɗe kafirai ta hanyar a sanadin jihadi da mu'minai suke yi. Li'annahu law ja'ala sultata liqaumin mu'ayyanina la afsadul arda. Da ya sanya iko da dama da ƙarfin a wasu mutane ne iya su su kaɗai, to lallai da sun ɓata duniyar nan gaba ɗaya. Li'annahu la mu'arida lahum, domin ba su da opposition, ba su da masu musu mu'arada. Me opposition da Hausa? To mu ce adawa, ba su da adawa. Shi yasa ko a siyasar da ake, in gwamnati aka ce ba ta da masu mata adawa, to ko talaka zai ji a jikinsa.
An gane? Wani lokaci adawar sai kaga kamar ma ba daidai ba ne, amma abin da ake hange, abin da ke biyo bayan adawar sai zama alkhairi. Yanzu kamar misali abin da ke faruwa tsakanin gwamnatin tarayya da ASUU, ba adawa ba ce? Adawa ce ko ba adawa ba ce? Yanzu kuna nan kuna ta zagin malaman jami'a, kuna cewa sun ƙi komawa makaranta. To in ba irin wannan adawar, sai an wayi gari ‘'ya'yanmu da jikokinmu su nemi gurbi yadda za su yi karatu a jami'o'in, wallahi ba za su samu ba. Domin komai yana ƙoƙarin ƙwacewa ya lalace, taɓarɓare, kuma ita gwamnati ba ta gane wata hanya sai wannan. Wai don tattaunawa da rubutu, ka daɗe ba ka yi ba. Za ka yi duk abin da za ka yi na bayani a nuna maka an gane, kana tafiya ce kai da Allah rabu da shi. To yanzu ana yajin aikin ma, ana adawar ma, ya aka ƙare? An gane? To saboda haka wani lokaci adawa alkhairi ne. Shi yasa idan aka ce an ba da ƙarfi a ɓangare ɗaya, ba wanda ya isa, in wancan ɗin ya kuskure wannan ya ja, to duniya za ta lalace. Eh, ƙwarai da gaske. Shi ne tocilansa, shi ke haska masa inda yake ba daidai ba, in yana da kan gado shi mai mulkin ya kama ya gyara. Amma cikakkun mugaye su ne waɗanda za su ga ana kuskure su zira ido, ce ku bar shi jiki magayi, ba daidai ba ne. Mugu kenan. Ko ba ku gane ba? Allah ka datar da mu. Li'annahu la mu'arida lahum, da sun ɓata ƙasa domin babu masu musu adawa. Walakin Allah azza wa jalla yu'aridu hadha bi hadha, sai Allah madaukakin sarki yake aja wannan danye ma wancan adawa, dan ya dakatar da barnar da wancan yake aikatawa, sai duniya ta zauna lafiya ta miƙe sambal. Mun gane jama'a? Fa'ida ta 10, anna min al-fasadi fil ardi hadama buyutil ibadati. Na daga cikin barna a bayan ƙasa rushe wuraren ibada, rushe masallatai da makarantu da sauransu. Haka Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce walaula dafullahi nasa ba'dahum bi ba'd, ba dan yadda Allah yake tunkuɗe barnar masu barna ta hanyar bayinsa da gyarar masu gyara ba, la huddimat sawami'u wa biya'un wa salawatun wa masajidu yuzkaru fiha ismullahi kathira, da duk wasu wuraren bauta gaba ɗaya sai an rushe su. An gane? Wa hadha tafsirun liqaulihi ta'ala huna, wannan shine tafsirin faɗan Allah madaukakin sarki a wannan ayar, ya ce la fasadatil ardu, da duniya ta lalace. Ashe lalacewar duniya shine a rushe wuraren ibadu gaba ɗaya, ba inda zaka je ka bauta wa Allah madaukakin sarki, to duniya ta gama lalacewa. Aw huwa zikrun li naw'in min al-fasadi, ko kuma a'a, rushe wuraren ibadu wani nau'i ne cikin nau'ukan barna da fasadi, wanda idan ba dan Allah yana kawo waɗanda za su tsaya su yi adawa su hana ai hakan ba, to da lallai an aikata wannan barnar, da kuma wannan ɓangare ya lalace a duniyar mutane. Allah ya tsare mu. Fa'ida ta 11, ithbatu fadlillahi ta'ala ala jami'il khalqi. A wannan ayar Allah ya tabbatar da falalansa akan dukkan halittu gaba ɗaya. An gane? Dan Allah ya ce walakinnallaha zu fadlin 'alal alamin. Ashe falalar Allah bata tsaya akan musulmai ba kadai, bata tsaya akan muminai ba kadai, bata tsaya akan mutane ba kadai, bata tsaya akan mutane da aljannu ba kadai, sune mukallafuna ko? A'a, al'alamuna sune dukkan wanda ba Allah ba, fa huwa alam. Dukkan bayi, dukkan tabi, dukkan talikai akwai falalarsa akan, akwai falalar Allah akan su, hatta al-kufara. Malam ya ce har kafirai, lakinna fadlallahi ala al-kufari fadlun fid dunya faqat. Sai dai falalar da Allah yake yi akan kafirai Falala ce a duniyance kadai. Bi ita'ihim ma bihi qiwamu abdanihim, sai ya ba su abin da gangan jikinsu zai ginu. Amma fil akhirati fayu'amiluhum bi adlihi, a lahira kuma, a duniya yana mu'amalantar su mu'amala ta fadlu wal ihsanu, a lahira kuma sai ya musu mu'amala ta al'adlu, ya musu adalci a lahira. A nan sun cancanci a yi musu adalcin, amma sai Allah ya kawar da kai ya yi musu ihsani. Inda Allah ya mu'amalance su da mu'amala ta adalci a duniya, da ko ɗigon makwal na ruwa ba za su sha ba a duniyar nan. Sai Allah ya kyautata musu, ya ba su, wani lokaci ma ya ba su fiye da kai. Yanzu da kai da su a wannan ƙasar taka, wa ya fi miƙe ƙafa? Wa ya fi watayawa da sakewa? Su. To suwa suka fi yawa? Eh, mu. Haka yake, mun fi su yawa, ba ma a kwatantawa. Amma kuma duk damammacin sun fi mu samun dama. In ana zubeben ƙwarya, a ce a yi zubeben ƙwarya tsakanin mu da su, suwa suka fi arziki? Eh, suwa suka fi? Eh, sun fi mu. Kai iya naku ka sani. Amma ka je statistically, ka bibi a Google kawai, ka rubuta mutum 10 mafiya arziki a Najeriya. Ka rubuta haka kawai. Za da ya sa maka Dangote na ɗaya. Eh, kuma shi Dangote kamfani ne na haɗaka. Na ga wani abin nan da aka yi, wai wasu 'yan siyasa da suka mallaki jiragen sama nasu, private jet nasu. An kawo mutum 10 ne, mutum uku ne musulmi cikin waɗanda aka kawo, sauran duka bakwai duka waye? Su ne. Saboda haka wannan Allah ya yi musu falala ne, amma a iya duniya. Idan an je lahira kuma sai ya musu adalci. Mu ya Allah ka taimake mu, ka yi mana falala a duniya, ya Allah ka yi mana falala da ihsani a lahirar gaba ɗaya. Adalcin da Allah zai musu bi azabihim fin nari abadal abidina, sai sa su a azabar wuta har abada, har gaba da abada in akwai. Wa amma bin nisbati lil mu'minina, su kuwa mu'minai, fa inna Allah yu'amiluhum bil fadli fid dunya wal akhirah. Allah madaukakin sarki yana mu'amalantar su ne a duniya, ya mu'amalance su da falalarsa, a lahira kuma ya mu'amalance su da falalarsa. Mun gane? Ya Allah ka mu'amalance mu da falalarka a duniya da lahira. Sai kuma mu kwana a nan ko? Idan Allah maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa sati mai zuwa, insha Allah sai mu ɗora daga aya ta 200, aya ta 200 Alaramma da 52 ko? Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min inda daidai din yake, ya taimake ni, ya bani ikon gyara. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya sarkin ladanai.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Insha Allah.
إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم. اللهم رب هذه الدعوة التامة. رضيت بالله ربا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu kwana. Idan akwai tambaya ko ƙarin bayani sai a yi insha Allah. Na wancan satin ne? Na'am.
Wa'inda suka sha ruwan sun kasa zuwa yaƙi ne ba a je da su wasu kuma.
Eh, komawa suka yi su. Su komawa suka yi kamar yadda mafiya yawan malaman tafsiri suka tabbatar. Kamar irin su Ibn Kasir, Allamatu As-Sa'di, duka sun tabbatar da cewa su da suka sha ruwan sai ce to ba za ni da ku ba, ku koma. Dama pass ɗinka na ka wuce a tafi da kai in aka zo wannan ruwan ba kai irin wannan shan ba, amma ba wannan ruwan ba ne fa. Alhamdulillah. Ka fahimta? To masha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Su ne da ake buga misali da su. Su ne ake buga misali da su cewa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya kuma nassanta cewa ya ba su annabta kuma ya ba su mulki. Allahu ta'ala a'lam. Kaga Annabi Yusuf shi ma ai Allah ya ba shi ko? Ko? Yace rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Allah ya datar da mu. Amma dai waɗannan biyun su ne galibi malamai suka fi buga misali da su. Na'am. Eh? Ba gaskiya ba ne. Wane mutum? Allah ya wuce nan. Eh? Ya ce wai ina gaskiyar masu cewa wai dukiyar da ake haƙowa ƙarƙashin ƙasa yanzu wai duk kuɗin ƙaruna ne.
An gane? Tab. Ai Allah mawadaci ne Umar. Eh, mawadaci ne na gaske. Kuɗin Ƙaruna ba koman komai ba ne a arzikin da Allah Maɗaukakin sarki yake da shi kuma yake da iko. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da suka yi mishi gori a Makka. Aka ce in kana so za a mayar da duwatsun Makka duka su zama zinare, a danka su a hannunka sai yadda ka so. Ya ce a ni na fi son in rayu a haka, wata rana in samu in ci in yi godiya ga Allah, ran da kuma bani da shi in ce ya Allah ka bani. Mun gane jama'a?
Wannan rayuwar ta fi kyau.
Eh?
Ta fi kyau kenan.
Ta fi natsuwa da kwanciyar hankali, amma mu ba mu gane ta ba gaskiya. Eh? Ta fi kwanciyar hankali wallahi, eh, amma ina, ai kawai ka ji ka a cikin daula daga ranar lokacin kuma sukuni kun yi ban kwana da shi. Eh? Da cikakkiyar lafiya ma sai abin da Allah yi. An gane? Ai da mo dukiyarka ta karu da mo kuma sukuni, rashin sukuni ya karu. Mun gane? Allah ya datar da mu. Allah kai mana arziki mai amfani na alkhairi wanda zai zama alkhairi gare mu. Kar ka jarabce mu da arzikin da zai zama fitina a gare mu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Eh? Wa atahu Allahu dai. Ko? Yawwa. Alhikma ba? Eh. A hikima, alhikma tana zuwa da ma'anoni da yawa a cikin Alkur'ani mai girma. A wannan gabar dai a nan alhikmatu bi ma'ana annubuwa. An gane? Eh, Allah madaukakin sarki ya gaya mana huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, sai ce me? Wa yu'allimuhumul kitaba, sai me? Sunnar sa kenan. Kaga a nan ba annabta ake magana ba, sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ake magana. An gane? Akwai ma'anoni dai da yawa da alhikma take zuwa da su, ya danganta da inda ta zo da kuma siyakin zancen, shi zai determine wace ma'ana take ɗauke da ita. Amma dai alhikmatu a nan wurin malaman tafsiri sun ce al'annubuwa ake magana. Ka gane? Allah ya datar da mu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Eh? Yaya kamar sabar Allah ba fa fada da maki ba, yaki na jihadi. Na'am. A'a, za ka yi shi a iya cycle ɗin da shari'a ta zana maka ne. An gane? Idan kun yi da shi cewa za ka aje makami, za a aje makami sai gobe za a haɗu, bai halasta ka afka mishi ba. Amma kun zo gaba da gaba yaƙin za a yi, to a nan wurin duk abin da za ka yi. Amma kai mai saɓon Allah kamar me kake ni? Eh? A to wannan kuma ai an saki layi, shi ma ya bi layin kenan. Shi ma yanzu abin a yaƙe shi ne. An gane jama'a? Wai wani je wajen boka dan dai yana neman sa'a akan abokan gaba makiya a wurin jihadi. To me aka yi kenan? Eh?
An ma siyan maganin bindiga saboda ɗin bindiga. Ya ce je wurin boka ya nemo maganin.
Yawwa, ka ce kamar masu zuwa wurin bokaye ba masu neman maganin bindiga ba. Ai mun yi karatun nan a satin da ya gabata ko. Mutum ya je wurin bokaye, irin abin da ake bayarwa na maganin bindiga wanda ya danganci tsumburkai.
Kai kaza, kai kaza.
Yawwa, kaga wannan ai har ma gara 'yan bindigan su zo su harba mai bindigan ya mutu da imani shi. Da wannan abin da ya yi, don shi idan aka suka harbe ka ka mutu da imani, to abin da ka ɗauka na laifi Yana kansu. Haka Allah ya gaya mana a Suratul Ma'ida: "Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nari wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin." Lokacin da ya ce la'aqtulannak, qala inna ma yataqabbalu Allahu al-muttaqi min al-muttaqina, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulaka inni akhafu Allaha rabbal alamin, inni uridu an tabu'a. Har ƙarshe. An gane? Wanda ya kashe ka ba bisa hakki ba, shikenan barnanka da laifinka duka ya koma kan shi, amma in kana da imani. An gane? To yanzu ka je neman maganin bindiga, an raba ka da Allah, an baka maganin bindiga, sai mi? Wannan maganin bindiga zai ƙara maka kwana nawa a duniya? Iya abin da Allah ya rubuta maka zaka ci a duniya, zai ƙara maka kwana nawa? Eh, ba abin da wannan zai ƙara maka na lokaci. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Wallahi ba za a ƙara maka komai ba. Mutum ya je ya karɓi maganin bindiga wanda yake kunshe da sihiri da tsafi, ya sani, yayi aiki da shi, kuma Allah ya rubuta gobe zai mutu, yau yayi aiki da shi, gobe ya mutu. Maganin bindiga ta yi mishi ranar me? Wannan maganin bindiga ya yi mishi ranar me ne? Sai dai asara. To idan ma ka karɓa, ka shekara 100 ana harbin ka bata kama ba, a ƙarshe ko mutum ya mutu, me wani amfani wannan maganin bindigan ya mishi? Saboda haka ba maganan shirka a ciki, babu maganan ta'addanci da sabo a ciki. Ila mun gane, duk abin da yake haramtacce ne a wurin yaƙi, to dole mutum ya kiyaye shi. Wani fa yayi yaƙin, ya fafata, ya fafata, har an kashe shi a wurin yaƙin. Sahabbai suna cewa yayi shahada. Annabi ya ce, ina, na gan shi yana tsilla gudi gudi a wutan jahannama saboda wata abaya da ya sata a cikin ganima kafin a raba ganimar, a cikin dukiyar da aka ƙwace daga hannun waɗanda aka yaƙa. Ashe har ya ɗauke wata abaya ya ɓoye, kuma aka kashe shi a wurin yaƙin. Wannan ta ja mishi shiga wuta. Saboda haka idan an je yaƙi, ɗa'a da biyayya ga Allah ake, ba maganar saba ma umarnin shi. Mun gane jama'a? Allah ya datar da mu. Ina ga sai mu kwana anan. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman nafi'a. Allahumma inna nastansiru bika fansurna, wa natawakkalu alayka fa'awina, wa nalja'u ilayka fa'awina, wa natawakkalu alayka fakfina. Allahumma اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا، وأحسن اللهم إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا وأعراضنا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وأمننا وبلادنا واقتصادنا وأعراضنا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم واجعل اجتماعنا هذا مرحوما، وتفرقنا من بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا إلينا ولا بيننا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك، اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، وأخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. اللهم وتقبل من كل من يساهم في إمارة مسجدنا هذا، ومن كل من يساهم في إمارة دينك يا رب العالمين. تقبل منهم الحسنات، وكفر عنهم السيئات، واستر لهم العورات، وأمن لهم الروعات، وخفف لهم اللوعات، واهد لهم الذريات، وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. لا نلتفت في مهماتنا إلا إليك، ولا نعول في جميع أمورنا إلا عليك، فآمنا في أوطاننا، فآمنا في أوطاننا، وأدم الأمن في ربوعنا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، واغفر لموتى المسلمين أجمعين يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.